يعتبر السكوت عن أخطاء بعض الكتاب والدعاة التي تنشر في المجلات أو في الجرائد أو في وسائل الإعلام من الستر على المسلمين؟
لا، هم لم يستروا أنفسهم، صرحوا، فلو تركوا لظن الناس أن كلامهم صحيح، أن كلامهم صحيح، فلا يتركون. من عنده المقدرة على الرد يجب عليه أن يرد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, yau muna 15 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1441 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 7 ga watan 7 ga watan 7, wato Julai kenan, shekara ta 2020 miladiyya. Yana daga cikin tafarki na Alƙur'ani shine yin martani ga wayanda suka sabawa tafarkin annabawa. Wanda ya karanta Alƙur'ani zai ga martanoni kala-kala wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga wasu al'ummomi da kuma wasu nau'i na maɓarnata wayanda suka zamananci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai ji ana Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo maganganunsu kuma yana martani gare su, ko kuma yana kawo maganganunsu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga irin martanin da zaka mayar musu. Ala ayyati hal, yau muna so mu yi magana ne, mu tattauna maganan ɗaya daga cikin masu kira zuwa ga ɓata a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Muna son mu yi bayani ne akan wani sakarci da yayi da kuma wata wauta da yayi da kuma ƙarya da yayi wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wani audio nasa da ake yaɗawa a cikin kwanakin nan. Wane ne kuwa wannan mujrimin? Shine wanda ake kira Dahiru Usman Bauchi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa, kamar yadda ya zo a cikin Majmu'atul Fatawa, mujalladi na 2, shafi na 133, yake cewa: wa mithlu a'immatil bid'a min ahli al-maqalat al-mukhalifati lil kitabi was sunnah aw al-ibadat al-mukhalifati lil kitabi was sunnah, fa inna bayan halihim wa tahdhir al-ummati minhum wajibun bi ittifaq al-muslimin. Yake cewa kuma misalin jagororin bid'a daga cikin ma'abota maganganu waɗanda suka saba wa Alƙur'ani da sunna, Ko kuma ma'abota ibadoji waɗanda suka saba wa Alƙur'ani da Sunna, lallai lallai bayanin halayensu da kuma tsoratar da al'umma daga gare su wajibi ne da ittifaqin musulmai. Hatta qila li Ahmad ibn Hanbal: الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. Yake cewa har sai da aka tambayi al-Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, aka ce da shi, shin mutum yayi azumi, ma'ana azumin nafila, wa yusalli, ko kuma yayi sallah ta nafila, wa ya'takif, ko kuma yayi itikafi, ahabbu ilayka, shin hakan ya fi soyuwa a gare ka, aw yatakallamu fi ahli bid'a, ko yayi magana akan ɗan bid'a? Faqala, sai ya ce, idza qama wa salla wa i'takafa fa innama huwa li nafsihi. Idan ya tashi yayi sallah kuma yayi itikafi, to abin sani kadai ai amfanin fa'idan kawai nasa ne na kansa. Wa idza takallama fi ahli bid'a fa innama huwa lil muslimin. Amma kuma idan yayi magana akan yan bid'a, to hakika wannan fa'idan tana komawa ne zuwa ga musulmi ga baki ɗaya, baki kaɗai ba. Hadha afdal, wannan shine mafi ma'ana, wannan shine yafi fifiko, inji al-Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah. ‘Yan uwa musulmi, yin magana a cikin addinin Allah da jahilci da kuma ƙarya yana daga cikin ababen da suka dace a ce an yi tahdiri a kai, bal sun zama wajibi a tsoratar da mutane daga irin wannan ababe, domin yin ƙarya a cikin addini yana daga cikin dalilan, yana daga cikin ababen da suke gurɓata wannan addini, sa'an nan kuma ya ɓatar da waɗanda suka kasance suke biye da waɗannan mutane. Wannan mutumin yana cewa a cikin wani sauti nasa da aka turo a cikin kwanakin nan, yake cewa
Sani ko waliyin mu ne wanda da Allah ya ce abi annabi, muka ce ya Allah Ubangiji, in an haife mu annabi ya riga ya wuce, yaya za mu yi? In ba mu sami dawa za mu bi? Sai wacce bi da bi da man ana bai ilayya, ka nemi wani mutum wanda hankali da duk ya koma gare ni, bawa na wanda hankalin da ya koma gare ni, to ka biyo shi ku zo bi tare. Sai muka ga yau Tijjani hankali da yana wajen Allah, sai muka bi wacce biyu da Allah ku ta ta saboda haka mu abin da muke duka muna da hujjojin mu, sai dai ba za su zuwa sai abin da wani ya wada shi ne gaskiya, abin da Allah ya wada ba za su karɓa ba, abin da Allah ya wada ba za su karɓa ba. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
A ‘yan uwa musulmi, yana cewa wai muka ce, wato yana magana kenan, ya ce muka ce waliyinmu ne wanda Allah ya ce a bi, waliyinmu ne wanda Allah ya ce a bi annabi. Muka ce ya Ubangijinmu, in an haife mu annabi ya riga ya wuce, yaya za mu yi? Ma'ana kamar yana hakaito mana wata magana ce wacce ta ma'ana wata tattaunawa ce wacce ta gudana tsakaninsu da Allah. Sai yake cewa wai muka ce waliyinmu ne wanda Allah ya ce a bi annabi, muka ce ya Allah Ubangijinmu, in an haife mu annabi ya riga ya wuce, yaya za mu yi? Dahiru Bauchi ne wai yake wannan magana. Wai suka ce da Allah in annabi, ma'ana an haife mu annabi ya riga ya wuce, yaya za mu yi? Wai sai ya ce in ba mu same shi ba, wa za mu bi? Idan ba mu, ma'ana idan ba mu samu annabi ba, wa za mu bi? Sai yake cewa, sai ya ce wattabi' sabila man anaba ilai, ka nemi wani mutum wanda hankalinsa duk ya koma gare ni, bawana wanda hankalinsa ya koma gare ni. Wato wai wannan ita ce amsar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su Dahiru Bauchi. Wai sai ya ce wattabi' sabila man anaba ilayya, ka nemi wani mutum wanda hankalinsa duk ya koma gare ni, bawana.
Wanda hankalinsa ya koma gare ni, to ka biyo shi ku zo mini tare. Sai muka ga Shehu Tijjani hankalinsa duk yana wurin Allah, sai muka bi shi. Wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Saboda haka mu abin da muke yi duk muna da hujjojin mu, sai dai in ba za ka gamsu ba sai abin da malam ya faɗi, sai abin da malam ya faɗa shine gaskiya, abin da Allah ya faɗa ba za a karɓa ba, abin da annabi ya faɗa ba za a karɓa ba. Ku ji irin wannan magana ta wauta da kuma jahilci da kuma yin ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya da Bauchi, a ina kuka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala kuka yi masa wannan tambaya? A ina ne kuka yi wannan tattaunawa kuka yi masa wannan tambaya ya ce ku bi wanda ku bi ya ba ku wannan ansa? Yan uwa musulmi, wannan ɗan bid'a da ya kasance bai ɗauka daga tafarkin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a bi tafarkin su ba, sai ya kasance yana kawo waɗannan maganganu waɗanda suka saba wa Allah, suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma batansa a bayyane yake. Za mu karanto muku wasu maganganu guda uku zuwa huɗu daga cikin malamai magabata na ƙwarai da suka yi tafsirin wannan aya domin bayyana muku ƙaryar wannan bawan Allah, sa'annan waɗanne irin mutane ne ya kamata a bi su. Shin Shehu Tijjani yana daga cikin mutanen da Allah subhanahu wata'ala yake cewa a bi su, ko shin ya siffanta da irin waɗannan siffofi da waɗannan salihan bayi nagartattu, ko bai siffantu ba? Za mu fara kawo maganar Ibn Jarir al-Tabari rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 310 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu haka yana da shekara 1131 a ƙasa. Kaga kenan ba yaro ba ne. Yake cewa wa qawluhu ta'ala a cikin Jami'ul Bayan, yake cewa wa qawluhu wattabi' sabila man anaba ilayya, yake cewa kuma faɗinsa kuma ka bi tafarkin wanda i koma zuwa gare ni. Yaqulu wasluk tariqa man taba min shirkihi, yana cewa kuma ka bi tafarkin wanda ya tuba daga shirkarsa, wa raja'a ila islam, kuma i koma zuwa ga musulunci, wattaba'a Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam, kuma ibi annabi Muhammad kira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kun ga sai yake cewa ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa ga, ma'ana ka bi tafarkin wanda ya tuba daga shirkarsa. Yauwa za mu ji ma'anar shirka a nan gaba insha Allah ta'ala, duk da cewa shi ɗaya rubutu ina cewa wai shirka shi ne mutum ya riƙa bauta wa dodo. Yauwa to za mu warware insha Allah ta'ala ba da daɗewa ba idan muka kai gaba. Almuhim sai magana ta biyu, al-Imam al-Baghawi alaihi rahmatullah, shi kuma ya rasu ne a shekara ta 516 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu yana da shekara ta 920 da ma'ana yana da shekara 925 a ƙasa, wanda ba a haifi kakan ɗaya rubutu ba a lokacin, bale ya ce wannan magana ce ta yara. To yana cewa a cikin littafin Ma'alimut Tanzil, واتبع سبيل من أناب إلي، أي دين من أقبل إلى طاعتي، ma'ana ka bi tafarkin, ka bi addinin wanda ya fuskanci da'ata. Wa huwa annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, kuma shine annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, wa ashabuhu da sahabbansa. Ka gani tafarkin annabi da sahabbansa, ba tafarkin Shehu Tijjani ba kamar yadda wannan bawa wannan batacce ya faɗa. Wa huwa annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, kuma shine annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, wa ashabuhu da sahabbansa. Qala Ata an ibn Abbas yuridu Aba Bakr. Ata ya rawaito daga Ibn Abbas. Ibn Abbas yana cewa ai yana nufin ka bi tafarkin Abubakar.
وذلك أنه حين أسلم أتاه عثمان وطلحة والزبير وسعد بن أبي وقاص وعبد الرحمن بن عوف، فقالوا له: قد صدقت هذا الرجل وأمنت به. Yake cewa kuma saboda a lokacin da Sayyidina Abubakar ya musulunta, sai Usman da kuma Talha da kuma Zubair da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas da kuma Abdurrahman bin Auf suka tafi zuwa gare shi, suka ce da shi, hakika suka ce da shi, shin ka gaskata wannan mutumin kuma ka yi imani da shi? Qala na'am. Sai Sayyidina Abubakar ya ce na'am, eh, huwa sadiqun, shi din mai gaskiya ne. Fa amanu bihi, sai suka ba da gaskiya da shi, ma'ana suka yi imani da shi. ثم حملهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم حتى أسلموا. Sa'annan ya ɗauke su zuwa ga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi har suka musulunta. Fa ha'ula'i lahum sabiqatul islam, wa'annan mutane suna da fifiko na rigayen mutane shiga musulunci. Aslamu bi irshadi Abi Bakr, sun musulunta ne ta hanyar fuskantarwar Sayyidina Abubakar. Qala Allah ta'ala: wattabi' sabila man anaba ilayya, ya'ni Aba Bakr. Wannan ita ce maganar al-Imam al-Baghawi alaihi rahmatullah. Haka kuma al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 671 hijriya, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara ta 100, ma'ana hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara ta 671, yanzu yana da shekara 775 a ƙasa kenan. A cikin littafinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, kuma muna da tabbas da mu da Ɗayar Bauchi mun san cewa lokacin ba a yi Ɗayar Bauchi ba, balantana ya ce wannan magana ce ta 'yan izala ko kuma magana ce ta 'yan yara. Yake cewa wattabi' sabila man anaba ilayya, kuma ka bi tafarkin wanda i koma zuwa gare ni. Yake cewa wasiyatu li jami'il alam, wannan wasiya ce zuwa ga dukkanin duniya gabaki ɗaya. Ka annal ma'mura al-insan, ma'ana kamar dai wanda ake umarta da shi su ne mutane 'yan adam. Wa anaba, abinda anaba take nufi, ma'anahu mala wa raja'a ila shay, shine ya ma'ana ya karkata kuma ya koma zuwa ga wani abu. Wa hadhihi sabilul anbiya was salihin, kuma wannan shine tafarkin annabawa da kuma salihan bayi, kuma shine tafarkin annabawa da kuma salihan bayi. Zuwa ƙarshen maganar da al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ya faɗa. Haka kuma al-Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin I'lamul Muwaqqi'in 'an Rabbil Alamin, a cikin mujalladi na 4 shafi na 99, yana kawo dalilan da suke nuna wajibcin biyayya ga tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fa tafarkin Shehu Tijjani ba wanda ya zo daga baya. Sai al-Imam Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah bayan ya kawo wannan aya sai ya ce wa kullum min as-sahabati munibun ila Allah ta'ala, kuma dukkan sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi sun koma sun karkata zuwa ga Allah maɗaukaki. Fa yajibu ittiba'u sabilihi, ya zama wajibi abu tafarkinsa, wa aqwaluhu wa i'tiqadatuhu min akbari sabilihi, kuma maganganunsa da kuma aƙidinsa suna daga cikin mafi girman tafarkokinsa. Ya ci gaba da cewa wa hazzarana Allah subhanahu wa ta'ala min mukhalafati sabilihi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu daga saba wa tafarkin su. Wa tawa'ada subhanahu mukhalifahum bi jahannam, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yayi alkawarin shiga jahannama ga wanda ya saba wa tafarkin nasu. Faqala ta'ala, fi Allah maɗaukaki ya ce: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Ma'ana kuma duk wanda isaba wa manzo Bayan gaskiya ta bayyana a gare shi, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, kuma ya bi tafarkin wani tafarki wanda ba na muminai ba, ma'ana bayan ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma gashi doriya akan haka ya bi tafarki wanda ba shi ba ne tafarkin muminai. Allah ya ce ni wallahi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannama, kuma za mu sanya shi a cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, sir da wannan makoma. Yan uwa musulmi, wannan shine kaɗan daga cikin maganganun malaman musulunci waɗanda suka rasu a cikin ƙarnoni masu yawa kafin a yi maganar za a haifi Ɗahir Bauchi. Balantana izo ice mana ai wannan maganganu ne na yara. Akan haka mun bayyana ƙaryarsa, sannan kuma inda yake cewa wai sun tambayi Allah, kaga wannan wasa ne yake yi da waɗanda suke gaba da shi. Ai da a ce ko mutane ne waɗanda kuke da hankali, da i zauna ina gan yake ma'ana yana gantsara muku wannan ƙarya, ai sai ku ce ya shehi, a ina kuka haɗu da Allah kuka yi wannan magana da shi? To amma tun da yake ku kifaffu ne waɗanda kuke gabansa, sai kuka kasance kuna yi masa a kabarbari, kuma kuka kasance kuna ainihin jin daɗi, kuna masu natsuwa da maganganunsa, kuma har kuka ji daɗi kuna yaɗawa a matsayin kuna yaɗa ilimi. Wannan magana tasa jahilci ne, kuma ba ilimi ba ne, kuma ba ta da kusanci, ma'ana ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa ga wannan tafsiri na wannan aya da shi ya faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da wannan mutumi daga wannan batan nasa da kuma batan da yake kira zuwa gare sa, sa'annan kuma ya ainihin tabbatar da mu akan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbansa. Kuma yake cewa wannan mutumi har ila yau.
Allah ya yi. Akwai wani mutum wanda yake bayanin Jafar Adam. Sharrinsa sai matukan akwai kasin na Jafar Adam, akwai karatukan na Jafar Adam a hannun mutane da ba za a daina Boko Haram ba. Akwai wani mutum Albani na Zaria, shi ma matuƙa akwai kasin a hannun mutane, to ba za a daina yin Boko Haram ba. Su ne malaman Boko Haram, su waɗannan guda biyu, wani ɗan izala. Shi ba wani izala ne, amma yake matukan ana wai ba yana so ya bata wannan malamai ba ne, a wai Allah ne ya san su, amma ba yana so ya bata wannan malamai ba ne. A ya ga wani gaskiya ne. Ai Ibn Taymiyyah ya ce idan ka ga mutum yana yin abu mummuna mummuna baka faɗa ba, kowa bai faɗa ba, to ya yi zai gane a ciki. Saboda haka muke bayani su Albani na Zaria, su Jafar Adam, karatuttukan su ne izala, su ne a ba izala ba, su ne Boko Haram. Kuma kowa ya sani waɗannan su ne manyan manyan idan yan izala, su ne yan izala. Yan izala da Boko Haram duk abu ɗaya ne, sai dai waɗannan suna da zafin rai, waɗannan ko suna da tsoro, suna yin baya-baya. Shi dan izala da ya hango malami wannan su dama ba mushrikin yana zuwa, ga mushrikin yana zuwa, in ya zo akara makalla, akara makalla, kaji munafiki, kaji munafiki. Kuma ya zo.
A amsar da za mu baka shi ne, Ɗahiru Bauchi, wannan raddoji da kaji an yi ba an yi ba ne domin ka ji daɗi da kai da ire-irenka. A'a, kamar yadda bayani ya gabata shine an yi ne saboda a tsoratar da musulmai daga barna da kuma maɓarnata, sa'annan kuma domin bayanin gaskiya, kada a kasance an ɓoye abin da ya kasance ya zama wajibi a bayyana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa wa idza kana mubtadi'un yad'u ila aqaid tukhalifu al-kitaba was sunnah. Yake cewa idan ya kasance dan bid'a yana kira zuwa ga wasu aqidu waɗanda suka saba wa Alqur'ani da sunna, wa yukhafu an yudilla ar-rajulu an-nasa bidhalika, kuma ana tsoron kada mutumin nan batar da mutane da wannan da Da'awar tasa, buyyina amruhu linnasi, sai a yi bayanin lamarinsa ga mutane, likai yattaqu dalalahu, domin a ainihin su tsoraci batan nasa, wa ya'lamu halahu, kuma su san halin nasa, wa ya'lamu halahu, kuma su san halin nasa. Wa hadha kulluhu yajibu an yakuna ala wajhi an-nushi, kuma dukkan wannan ya zama wajibi ya kasance a kan nasiha ne, wabtigha'i wajhi Allah ta'ala, kuma da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma da nufin Allah subhanahu wa ta'ala, la li hawa shakhsi ma'a al-insan, ba saboda san zuciyar mutum ba ga wannan mutumin, ka an yakuna bainahuma adawatun dunyawiyya, kamar ya kasance a tsakankanin su akwai adawa ta duniya, aw tahasudun, ko kuma hassada, aw tabaghudun, ko kuma kiyayya, aw tanazu'un ala riyasa, ko kuma jayayya akan shugabanci, fa yatakallamu bi masawihi, sai yayi magana da ma'ana sai ya faɗi munanan halayensa, muzhiran lin-nushi, yana mai bayyanar da cewa nasiha yake yi, wa qasduhu fil batini al-ghadd min ash-shakhs wa istifa'uhu minhu. Ma'ana abin da yake cikin zuciyarsa shine ramuwar gayya ga wannan mutumin, shine yake cewa fa hadha min amali shaytan, wannan na daga cikin ayyukan shaytan. Wannan bayani ya zo a cikin Majmu'atul Fatawa, mujalladi na 28, shafi na 221. Almuhim, wannan bawan Allah da ya yi magana akan waɗannan malamai guda biyu, kuma yake ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu a duk wata gaba, sai ya ce Allah ya ji kansu, ba yana nufin cewa su arna ba ne ko kuma sun bar musulunci ba ne, a'a, yana nufin cewa lalle sun bar barna, sun yi kira zuwa ga bid'a ne. Saboda haka kuma ya zama wajibi a nabbahar da mutane akan waɗannan bid'o'i domin kada su fada cikin su, domin kuma soyayya ce ga su karan kansu waɗannan malamai, domin idan ya kasance ana bin su akan bata, to su ma za su samu laifin su, za su samu zunubin su da kuma zunubin waɗanda suka bi su akan haka, ba tare da an rage komai daga cikin zunuban waɗanda suka bi su ba. Akan haka ne dukkan wani salafi yake tsoratarwa daga waɗannan kurakurai da suka fito daga Malam Jafar Adam ko kuma Malam Albani, Allah ya ji kansu. Ba wai saboda kai Dahiru Bauchi ka ji daɗi ba, ko kuma saboda kai Dahiru Bauchi ka samu abin da ma'ana za ka faɗi ba. Yake kuma cewa wai wannan mutum ɗan izala ne. To Malam Dahiru Bauchi, wannan ma ka kwanta da ƙarya a nan wajen, saboda wannan da yi magana akan waɗannan malamai, Allah ji kansu, ba ɗan izala ba ne. Eh, ba ɗan izala ba ne, salafi ne. Yana ganin cewa izala ɗin karan kanta ba akan daidai take ba. Saboda haka ka yi gaggawa, ba ka yi natsuwa ba, sannan kuma ba ka nemi tabbaci ba akan maganganun da ka faɗa, tun daga kan maganganun da ka yi akan Allah, kai ma Allah ƙarya. To kuma babu mamaki idan shi ma wannan bawan Allah ka masa ƙarya, ka ce shi ɗan izala ne, alhalin shi ba ɗan izala ba ne. Sa'an nan kuma ya ci gaba da cewa wai
Kuma ya zo gidan su aka ba shi tuwo da nama, sai ce naman ka ji rago ne, wa yanka? Awo ban ku ne mana yanka. Sai shiru kada. Sai gidan da bai ba a yin naman miya da shiri. Sai naman rago, wai wanda yanka ne mushriki ne, wannan naman mushe ne ba zai ci ba. Amma ba zai faɗa ba. Ka gane kai. Wai yanka ne ba.
A maganar da ka kawo na batun in cewa ai izala ana babansu na yanka, ma'ana babansa ya yanka nama, sai ya dawo ya tambaya wa ya yanka, sai ya ƙi saboda musulunci ne. Wannan magana ce wacce kowa zai iya faɗa domin ya kare bid'arsa, sa'annan kuma ya faɗa akan wanda yake ma'ana saba masa, ma'ana daga cikin ƙarerai da ire-iren ku suke yi, duk wanda ya karkace ga tafarkin annabta to sai an same shi dama yana da ƙarya akan wanda yake mukhalif nasa. A tsakankanin ku akwai ƙarerai wanda kuke yi ma juna, dama mun sani. To amma mu salafiyun ba ma yin magana akan wani face sai da dalili.
Shi ya faɗa, muna da tabbaci wannan bawan Allah ya faɗa hakan. Idan da hali mu sako sautinsa domin a ji, ba wai kirkira muke yi ba, kuma mu ba 'yan tatsuniya ba ne. Shi yasa za a riƙa jin da mun yi magana akan wani sai a ji mun sanya sautinsa da kansa. Shi yasa wannan bawan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Malam Baffa Hotoro, a lokacin da ya yi maganganu akan wa'annan malamai da ka ambata, ai ya kasance yana ɗora sautukansu. Yawwa, to wannan tafarki naku ne ga baki ɗaya da kai da wa'ancan karkatattun, sai ku riƙa magana bisa jahilci da kuma ƙarerai domin ku taimaka ma da'awarku ta bid'a. Sa'an nan kuma daga cikin maganganun ma da yake cewa
Menene dodonmu? Yaushe muke bauta wanda yake bautawa? Na sa gidan nan ne ba a gidan awa shi ne ba ne da jawo gungu ne mai yanzu su na sa gidan nan ne ba a gidan wai wannan nama rago muce ne ko tun da ubansa ne ya yanka. Kuma haka yake a zuciyarsu, in dai kai ba ne izala ba ne sunan ka har ne mushriki, kuma kafiri mushriki ba ba zai zama mushriki ba sai yana da dodonsa wanda yake bautawa. Kuma akwai ranar da yake bauta dodon, akwai lokacin da yake bauta dodon, akwai abin da yake faɗa lokacin bautan dodon. Yanzu aka tsare cikin izala aka ce musu mu wane ne dodon mu, mu mushrikai ne, menene dodon mu, yaushe muke bauta masa, da muke faɗa lokacin bautarsa? Sai mu ce su saurare mu a masallacin mu lokacin sallah in yayi za su ji wanda muke bautawa. Ya ladan zai ce Allahu akbar ko ya ce dodo akbar. To wannan ne muke bauta, in dai bauta wannan shi ne mushrikanci, to kun je dukkan musulmi da shirku kenan. Har ku har a gama Allah za ka ji muna fara Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To wannan shi muke bauta wa, shi ne dodon. Subhanallah.
Da ya rubuta Allah subhanahu wa ta'ala shi yadda kai. Ma'ana shirka a wajenka shine bautan dodo ko da ya rubuci Allah subhanahu wa ta'ala shi yadda kai. Menene shirka? Shirka shine hada bautan, ma'ana yi wa Allah tarayya cikin bauta, yi wa Allah tarayya a cikin bauta. Ko da ake kana bauta ma Allah, sai ya zo ya kasance kana haɗa ma Allah subhanahu wa ta'ala tarayya cikin bauta, sunanka mushriki. Kamar wanda zai roki wani Allah a cikin abin da babu wanda zai iya bayarwa sai Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shirka ne, mushriki ne. Kamar wanda zai yanka ga wani Allah, ko kuma wanda zai nemi tsari wurin wani Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da babu wanda zai ba da kariya a wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nemi tsari a cikin irin wannan, wannan mutumin ya aikata shirka, mushriki. Haka kuma wanda yake neman ceto, wanda yake riƙe wasu a matsayin tsani wanda za su riƙa kai shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne ma asalin shirka ɗin. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, wallazina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Yake cewa waɗanda suka riki bautar gumaka, suka riki wasu gumaka koma bayan Allah, me suka kasance suna faɗa? Sun kasance suna ba da uzuri da cewa ai ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ba muna bauta musu ba ne face sai dan muna son su kusantar da mu ne zuwa ga Allah kusantarwa. Ma'ana su ɗin ba wai suna nufin cewa waɗannan ababen bautan nasu su ne Allahnsu ba, a'a, suna neman kusanci ne, kamar yadda ku ɗin kuke bayyana cewa kuna tawassuli ne da waɗannan shehinai da kuke rikewa. Almuhim, ka yi ƙoƙari ka karkatar da akalar mutane daga ainihin mafhumi na shirka. Ka yi ƙoƙarin haka ɗaya da Bauchi. A shin baka san cewa akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba? Ya kai wannan bawan Allah, Baka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin menene ke shirka ba? To haƙiƙa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana karantar da mu da kai karan kanka, sai yake cewa lamma nazalat allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ma'ana yake cewa lamma nazalat, a lokacin da wannan aya ta sauka, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. A lokacin da wannan aya ta sauka, kulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzan Allah, ayyuna lam yadhlim nafsahu, wane ne daga cikin wanda bai zalunci kansa ba? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm, wayanda suka yi imani ko ba su takuda imanin su da shirka ba. To sai su ba su fahimci abin da yake nufi ba, ba su fahimci menene kalmar az-zulmu take nufi a nan ba. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa kama taqulun, ba kamar irin yadda kuke faɗi ba ne. Alam tasma'u ila qawli Luqman li ibnihi, sai ba ku ji faɗin Luqman ga ɗansa ba, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kar ka yi shirka ga Allah, kar ka yi wa Allah tarayya cikin bauta, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka babban zalunci ne. Suratul Luqman aya ta 13. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, haka kuma al-Imam Muslim alaihi rahmatullah ya rawaito shi. Bukhari ya rawaito shi a cikin hadisi na 3181 da kuma hadisi na 3246, haka kuma al-Imam Muslim ya rawaito shi ne da lamba ta 124. Saboda haka mun baka wata fa'ida ya kai ɗaya da Bauchi, abin da ake nufi da shirka shine haɗa bautan Allah tare da wani Allah. Ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara nan. Kuma kai ne kake cewa wasu ba sa karɓan magana, ma'ana sai idan malam ya faɗa, amma maganar Allah da manzon Allah ba za a karɓa ba. Kenan kana yi wa kanka raddi kenan ɗaya da Bauchi. Maganar da kace ‘yan izala suna ce muku mushrikai, maganar da suka faɗa cewa suna ce muku mushrikai, wannan maganar da suka faɗa gaskiya ne, saboda akwai shirka a cikin lamuran. Ko kai ɗaya da Bauchi, akwai lokacin da wani abokinka ya yaɗa bidiyonka, abokinka da yake maka raddi ya yaɗa wani bidiyonka, ana yi maka sujada, ya kai ɗaya da Bauchi. Shin waɗannan da suka zo suka yi maka sujada, suka sanya goshinsu a ƙasa da hancinsu, suka sanya tafukan hannayensu a ƙasa, suka sanya gwiwoyinsu da ainihin ƙafafuwansu suka kakkafa su a ƙasa, suka yi maka sujada irin yadda ake wa Allah subhanahu wata'ala, shin wannan ba bauta ba ce? Shin sujada ba ta daga cikin nau'ukan ibada ne ya kai Ɗahiru Bauchi, da kake wawantar da mutane, kake shatantar da su, kake karkatar da su daga ma'anar shirka? A kowane lokaci in ka zo sai ka yi magana cewa dodanni, to kai ma dodan ne kenan, tun daga shi nan an zo ana yi maka sujada. Ya kai Ɗahiru Bauchi, hakika wannan abin da kake yi ba daidai ba ne. Ya kai Ɗahiru Bauchi, ka sani cewa shirka shine bauta ma wani Allah tare da Allah. Ko da mutum yana bauta ma Allah, sai kuma ya zo yana bauta ma wani Allah, sunan shi mushriki. Ko da yana yin sallah, sai kuma yana zuwa yana sarrafa ɗaya daga cikin nau'ukan ibada zuwa ga wani Allah, wannan mutumin sunan shi mushriki. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah ya ce hakika lalle Allah baya gafartawa, baya yafiya idan aka yi masa shirka, aka yi masa tarayya cikin bauta. Amma abin da bai kai shirka ba, laifin da bai kai shirka ba, Allah yana yafe shi ga wanda yake. Ɗaya da Bauchi, karatun alƙur'anin da kai, gadarar da kake yi kake cewa kayi mahaddacin alƙur'ani ne, dukkan ƴaƴanka mahaddata alƙur'ani ne, ina amfanin wannan haddan alƙur'ani gare ka, tunda har yau ka tsufa ka yi shekara 100 ko abin da ya kama da haka, amma baka fahimci mecece ake kira da shirka ba. Ɗahiru Bauchi, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da kai. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى ورعاه أسكن tafsiru kalimati, ma'ana a cikin sharhin sa da ya ga nawaqidul islam, sharhin sa ya ga nawaqidul islam da ya zo gabar ababen da suke warware musulunci, gaba ta farko ita ce shirka. Bayan ya yi bayani akan shirka, yake cewa fa shirku huwa akhbaru anwa'ir ridda, shirka tana daga cikin mafiya haɗarin nau'uka na ridda, na fita daga musulunci. Wa huwa an ya'budu ghayra Allah, kuma shine bawa ibauta ma wani Allah, bi ayyi naw'in min anwa'il ibadat, da kowane irin nau'i cikin nau'ukan ibada, biddu'a, ta hanyar yin addu'a ne, bizaba, ta hanyar yin yanka ne, bin nazar, ta hanyar yin alwashi ne, bil istighatha, ta hanyar neman agaji ne, kamar yadda kuke yi ya ko 'yan ɗariƙa, kuna cewa wai ku kuna neman agajin Shehu Inyasi, Shehu Inyasi ma'ana shine gausu zaman, shine wanda kuke neman agajinsa a cikin wannan zamanin ko? To haƙiƙa wannan yana daga cikin shirka, bauta ma wani Allah subhanahu wataala. Shehu Inyas yana cikin kabari, ta yaya za ku nemi agajinsa? Inyas ya riga ya rididdige a cikin kabarinsa, ta wani hanya za ku nemi ainihin agajinsa? Ya ku ‘yan ɗariƙa, haƙiƙa wannan yana daga cikin shirka. Bil isti'ana, ta hanyar neman taimako, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, a cikin abin da babu wanda zai iya yi sai Allah. Bi da'watil mauta, yad'u al mauta, sai mutum ya riƙa kiran waɗanda suka mutu, ya staghiithu bil qubur, yana neman agajin kaburruka, yawwa, har zuwa inda Sheikh Salih Al-Fawzan ya kai inda yake faɗan cewa ma'ana walladina, ma'ana yake cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ya'ni ka anna Allah la ya'lam, yake cewa kamar dai ka ce Allah bai sani ba, Allah baya da masaniya, wala yadri, kuma baya da masaniya. Hakaza zayyana shayatinul jinni wal insi li haula, haka nan ne shedanin mutane da aljanu suka zayyana ma waɗannan mutane. Wa hum yad'una al-islam, kuma suna da'awan cewa su musulmai ne, wa yashhaduna an la ilaha illa Allah, kuma suna shaidawa babu abin bauta da cancanta sai Allah, wa yusalluna wa yasumuna, kuma suna yin sallah kuma suna yin azumi, walakin yakhliquna a'malahum bishirki, sai dai kuma suna gwamutsa shirka cikin ayyukansu, bishirki al-akbar, da ainihin babban shirka. Fa yakhrujuna min dinil islam, sai su fita daga addinin musulunci ta wannan hanya. Wa hum yusalluna, kuma alhalin su din suna yin sallah, wa yasumuna, kuma suna yin azumi, wa yahujjuna, kuma suna yin aikin haji. Wallazi yarahum yadhunnu annahum muslimun, kuma wanda yake kallon su zai zaci cewa su din musulmai ne. Fa yanbaghi ma'rifatu hadha, yana da kyau a san wannan. Fa shirku billah azza wa jal huwa akhbaru dhunub, domin lalle shirka ga Allah ta mai girma da buwaya shine mafi girman, mafi hadarin zunubai, wa a'zamu dhunubi, kuma mafi girman zunubai. Wa ma'a khatarihi wa sharrihi waqa'a fihi kathirun mimman yad'una al-islam, tare da hadarinsa da sharrinsa masu yawa na daga cikin waɗanda suke jinginuwa zuwa ga musulunci, waɗanda suke da'awar cewa su musulmai ne, sun fada cikin wannan shirka ɗin. Wala yusammunahu bismi shirki, kuma ba sa yi masa suna da sunan shirka. Yusammunahu tawassul, suna yi masa suna da tawassuli. Ababan da kuke yi ya ko yan Tijjaniya na shirka ga Allah subhanahu wata'ala, sai kuke cewa ai wannan tawassuli ne, kuke cewa ai wannan kamun kafa ne, to wannan shirka ne. Allah subhanahu wata'ala ya kira wannan abin da matsayin shirka. Kiran da kuke yi na matattu da neman agajin da kuke yi ga Shehu Tijjani, ko kuma wanda zai tashi ce Shehu Inyas, yawwa, dukkan waɗannan da kuke yi da matsayin da sunan tawassuli shirka ne, shirka ne ya ku jama'a. Aw yusammunahu talaba shafa'a, ko kuma suna kiran wannan da sunan wai neman ceto. Aw yusammunahu bi asma'in ghairi shirk, ko kuma su riƙa kiransa da wani suna wanda ba shirka ba. Yawwa, Ma'ana shirka ɗin sai suka yi mata suna da bautan dodo saboda su yi wayo. Suka yi shirka suka canza mata suna, suka mai da ita wai bautar dodo. Shirka ɗin kuma suka yi mata suna da tawassuli. To malam yake cewa walakin al-asma'a, sai dai sunaye, la tughayyiru al-haqa'iq, ba sa canza ainihin hakikanin ababi. Ashirku huwa shirk, shirka din ita din shirka ce. Wa hadha akhbaru al-anwa', kuma wannan ita ce mafi hadarin nau'uka. Wa aktharu al-anwa' wuqu'an, kuma mafi aukuwan nau'ukan shirka. Ma'a annahu zahirun fi kitabillah, tare da cewa wannan abu ne wanda yake a bayyane a cikin littafin Allah. Ya kai ɗaya da Bauchi, kana karanta littafin Allah amma har yanzu kana kiran shirka da bautar dodo. Wa fi sunnati rasulillah zahir, kuma a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ma abu ne wanda yake a bayyane. Almunadatu wat tahdhiru minhu wat tawa'ud alayhi, wanda ake yin tsoratarwa daga wannan shirka din da kuma alkawarin azaba, alkawarin narkon azaba ga wanda suke aikata ta. Zahirun la takhlu suratun min alquran, abu ne wanda yake a bayyane, tsoratarwa daga shirka babu wata sura daga cikin surorin alqur'ani, la takhlu suratun min alqur'ani min at-tahdhir min ash-shirk, babu wata sura daga cikin surorin alqur'ani wacce ta kasance babu tsoratarwa daga shirka a cikinta. Wa ma'a hadha yaqra'una alqur'an, tare da hakan suna karanta alqur'ani, wala yatajannabuna shirk, kuma ba sa ainihin kaurace ma shirka. Kuna karanta alqur'ani, kuna haddace shi, kowane lokaci kuna yin tafsirin alqur'ani, amma har yanzu ba ku daina ainihin kaurace ma shirka na abotanta ba. Malam ya ce wa rubbama ya'ti wahidun wa yaqul, yake cewa wani zai iya zuwa ya ce haula juhal, wayannan mutanen fa jahilai ne, ma'azuruna bil jahl, yawa suna da uzurin jahilci, ana musu uzurin jahilci. Fa naqul, sai mu ce ila matal jahl, yawa jahilcin har zuwa yaushe ne jahilcin zai kare? Wal qur'anu yutla, alhalin kuma alqur'ani din ana karanta shi, wa hum yahfazuna alqur'an, kuma suna haddace alqur'ani, wa yaqra'unahu, kuma suna karanta shi. Laqad qamat alaihim alhujja bi bulughi alqur'an, haqiqa hujja ta tsayo akan waɗannan mutane ta hanyar ainihin riskansu da qur'ani ne. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa man balagh, yake cewa kullu man balaghahu alqur'an faqad qamat alayhi alhujja wala udhra lahu. Dukkan wani wanda alqur'ani ya isa gare shi, to haƙiƙa hujja ta riga ta tsayo a kansa, kuma ba a yi masa wani uzuri. Ya kai ɗaya da Bauchi da yanda suke bibiye da kai, da kake yin da'awar cewa wai sai kuka duba kuka ga Shehu Tijjani shi ne wanda ya koma zuwa ga Allah, kuka koma, ma'ana kuka duba kuka cewa lallai Shehu Tijjani, kuka ga cewa hankalinsa duk yana wurin Allah, sai kuka bi shi, sai kuka bi shi. Wannan maganar da kai Malam Ɗaya da Bauchi ba haka abin yake ba. Domin shi Shehu Tijjani ya yi da'awar cewa wai shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba shi salatin da ma'ana ya gan shi a gadaga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi salatin da idan aka karanta shi ya fi Alƙur'ani sau 6,000. Yanzu wannan makaryacin, wannan baƙin makaryacin, shi ne zaka ce hankalinsa ya koma zuwa ga Allah? Shi ne zaka ce hankalinsa duk yana wurin Allah? Wanda ya yi wa Allah ƙarya, wanda ya yi wa annabin Allah ƙarya, annabi kuma yana cewa man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya gindaya min ƙarya da gangan, yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya da gangan, to ya nemo wajen zaman sa a wuta. Wannan irin wannan mutumin shine zaka ce wanda Allah subhanahu wataala yake ku koma zuwa gare shi? Ya kai ɗaya da Bauchi.
Yanzu mujrimi irin Shehu Tijjani wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani salati wanda ya karanta shi ya fi ladan mutum ya karanta shi Qur'ani su 6,000. Wannan mutumin shine wanda kake cewa hankalinsa ya duk yana wurin Allah. Ta yaya hankalinsa yake wurin Allah bayan ya ɗauki maganan Allah a matsayin ma'ana ya ƙasƙantar da maganan Allah ya kai ta zuwa ga wani mataki wanda yake mafi ƙasƙanci, ta yanda yake ganin cewa wai idan aka karanta salatin da shi ya rawaito a cewarsa a cikin ƙaryarsa cewa ya fi Ƙur'ani sau 6,000. Wannan mushrikin shi ne har sai kake jira sai an ga an kawo maka dodon da yake bauta mawa kafin ka yarda cewa mushriki ne maƙaryaci. Har sai in an kawo maka dodon da yake bauta mawa kafin ka yarda cewa wannan mutumin mushriki ne. Ya kai Ɗahiru Bauchi. Saboda haka ababen da suka faɗa a kan Shehu Tijjani da kuma a kan ɗariƙa ababen gaskiya ne. Lallai tafarkin naku ɗariƙa tafarki ne na shirka, tafarki ne na kafirci, kamar yadda ma malaman lajina suka tabbatar da aka yi musu tambaya suke cewa lallai suke cewa alfirqatu tijaniya min ashaddil firaqi kufran wa dalalan. Suke cewa ƙungiyar Tijaniya tana daga cikin mafi tsananin kafirci a cikin ƙungiyoyin da suke jinginuwa zuwa ga musulunci, wa dalalan tana daga cikin mafi tsananin ɓacewa, ba na tsananin ɓacewa, tana daga cikin ƙungiyoyin da suka fi kowane ƙungiyoyi ɓacewa. Wabtida'an fi din lima lam yasra'ahu Allah, da kuma yin ƙirƙira a cikin addinin Allah da kuma ababen da Allah subhanahu wataala bai ainihin shar'anta shi ba. Saboda haka a ji tsoron Allah kuma a sani cewa lallai an riga an tsufa, rai yana hannun Allah, dukkanin ranmu yana hannun Allah. To amma ya kamata idan da mutum yana yin ƙarya saboda yarinta, to yanzu girma ya riga ya hau. Ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya tuba zuwa ga Allah, ya tuba ya koma zuwa tafarkin da Allah subhanahu wataala yake so ya gani, ya tuba ya koma zuwa ga tafarkin Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin magabata na ƙwarai, ba tafarkin yin ƙarya ba. Ba ka karanta Alkur'ani ka ce wai wai kun tambayi Allah wajen wa za ku koma idan an haife ku Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan ba. Hakika wannan jahilci ne kuma ƙarya ce ka yi ta wacce kuma take bayyananniya. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.